Manyan ayyuka wanda jami'an tsaron ƙasashen mu suka yi na tabbatar da doka da oda da kawar da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a 'yan kwanakin nan da suka gabata. Duba da yadda muka ɗauki tsawon lokaci ba mu yi batu akan abin da jami'an tsaron mu suka cimma ba na yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da wasu sababbin matakai da aka ɗauka na tabbatar da doka da oda da kuma daƙile kowace irin ƙohohi na ci gaba da faɗaɗa aikin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ake a cikin ƙasashen mu na yankin Sahel. Wannan bidiyo bidiyo ne na musamman akan abin da ya shafi tsaro, wanda shine za mu ba muhimmanci a cikin wannan labari. Da farko za mu fara da ƙasar mu Nijar. A watan da ya gabata, ko kuma daga 16 zuwa 31 na watan 5 da ya gabata, wani aiki na musamman da jami'an tsaron mu suka yi musamman a yankin Tillabéri a garin Tano. Jami'an tsaron mu sun ga bayan wasu kungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda aka bi diddigin su da wasu na'urori da wasu kayayyaki irin na zamani guda biyu. Haka zalika a dai region in Tillabéri a Operation Niya a yankin Kalabase, wato Kalabose, jami'an tsaron mu sun ga bayan wasu mutane guda biyu. A nan ma bayan da aka bi diddigin su da kayayyaki na zamani, an yi nasarar kwato babur guda da bindiga kira AK 47 da sarjuwan na bindiga, wato na bindiga kira AK 47 guda ɗaya. A ci gaba da aikin da ake yi a yankin Tasiya da kuma Taka, jami'an tsaron namu a duk dai operation na Niya sun yi wato wani babban aiki inda suka gano wata maɓoya ta ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, inda a nan ma aka ga bayan mutum guda daga cikin ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai. Haka zalika an ƙona wurare ko kuma wuraren da suke ɓoye kayayyakin su. Haka zalika an kama babura da wasu ababen hwashewa, har ma da wato sola ko kuma wasu ababe wanda suke amfani da su a cikin dazuzzuka. A operation na Yarda a region ɗin Maradi, a aikin da jami'an tsaron namu FDA suke a yankin Dan Kunkuru, a nan ma jami'an tsaron mu sun yi nasarar ganin bayan wasu mutane masu ɗauke da makamai guda biyu. A wani aiki na musamman da jami'an tsaron suka yi, sun kama su da bindigogi da harsashe ko kuma da 'ya'yan alburusai, haka zalika da sarjuwan guda biyu na kira bindiga AK 47 da kuma saluloli da wasu takardu wanda suke ɗauke da wasu sunaye na mutane masu ɗauke da makamai. A duk dai operation ɗin na wato Yarda kenan a region in na Maradi. A operation in Ankaras da ake yin shi a region in Agadez, ko kuma wani sabo da aka kaddamar a region in Agadez a yankin Tabarkat, jami'an tsaron mu sun yi wani aiki na musamman inda suka kama wata tawaga na wato 'yan daba ɗauke da makamai da wasu ababe, inda ake sa ran za a yi hasa kwabri na kayayyakin wannan. Daga ciki kuma akwai bindiga kira karamar bindiga da alburusai kananu da wasu kayayyaki wanda aka yi safarar su kai tsaye za a kai su cikin wannan yankunan domin ci gaba da aiki na hoshi da makamai a yankin. Wani na ɗaya daga cikin sababbin ayyukan da aka kaddamar na ci gaba da kula da iyakoki na wannan ƙasar, musamman ma yankin Agadez da kuma wato region in Tillabéri, ko kuma mu ce kusa da iyakan wato frontier kin Nijar da Chad. A dai operation in na region in Agadez, haka zalika an kama wasu manyan makamai a hannun wasu mutane 'yan safarar su kimanin mutum shida wanda suka fito daga ƙasashen ƙetare lokacin da suke ƙoƙarin safarar da kayayyakin a sama babura da kuma wata mota guda. Haka zalika akwai panneau solar ko kuma wato mu ce abin caji wanda ake amfani da shi. Wannan dai duk ana zargin su za su yi safara wannan kayayyaki ne zuwa ga ƙungiyoyin nan masu ɗauke da makamai ko kuma ƙungiyoyi na masu wato waye ko kuma adawa da gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wannan babban aiki ne wanda aka bayyana shi a matsayin babban nasara na daƙile wannan makamai daga fadawa hannun ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. A operation in Klafoki wanda ake gudanarwa a department ɗin Bilma a duk dai wato region ɗin na Agadez, wani safara na miyagun kayayyaki wanda ake ƙoƙarin yi daga wato Bilma zuwa Durku, haka zalika daga nan zuwa Agadez, an kama wasu masu safarar wato manyan makamai wanda aka kama su da manyan bindigu kala daban-daban da kuma harsashe ko kuma ce alburusai a hannunsu. Wannan ya zo daidai da aikin da jami'an tsaro suke na ci gaba da kula da kowace irin zirga-zirga wanda ake yi a yankin nan na hamada. Wannan ya tabbatar da jami'an tsaro a shirye suke kowane lokaci domin su kaddamar da irin wannan wato daƙile irin wannan aiki. A dai aiki wanda jami'an tsaron mu suke a cikin faɗin ƙasar da kuma wato ta sama da ta ƙasa wanda jami'an tsaron suka yi a cikin jihohi guda takwas, sun kawar da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da dama wanda ba a ma bayyana adadinsu ba da kuma kama wasu daga cikinsu. Haka zalika da daƙile safarar manyan miyagun ƙwayoyi da mai da dai wasu ababe. Haka zalika.
An yi nasarar lalata ababen hoshewa wanda aka ɗana akan hanya ba tare da ya yi tasiri ga al'ummar da suke zirga-zirga ba. Wannan yana ɗaya daga cikin manyan ayyukan wanda aka bayyana wanda jami'an tsaron suka yi na tabbatar da doka da oda a cikin ƙasar, kuma an bayyana shi a matsayin ci gaba da kuma daƙile kowace irin barazana na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Hakan ya sanya ake ci gaba da kira ga al'ummar ƙasa akan a ci gaba da ba da gudunmawa 100% domin tabbatar da ƙarewar aiki na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ta hanyar labarta ma jami'an tsaro duk wani abu wanda ba a yarda da shi ba ta hanyar amfani da lambobi kamar haka. Haka zalika, wannan lambobi a buɗe suke a kowane lokaci awa 24 na kowace rana. A ranar jiya Juma'a a yankin Bangasogo, jami'an tsaron ƙasar Burkina Faso sun bayyana wata gagarumin nasara da suka samu a hannun ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ta hanyar amfani da ƙarfi wajen daƙile da kuma tarwatsa wasu manyan sansani na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. A ci gaba da yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda ƙasar Burkina Faso take ba dare ba rana, an bayyana wata babban nasara na tarwatsa sansani na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai tare da kama wasu manyan kayayyaki kama daga babura, bindigu da ɗiyan harsashe, haka zalika da kawar da wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Masu buƙatar ganin cikakkun hotuna wanda abubuwan ya kasance ba tare da wata matsala ba, za mu ajiye muku link na WhatsApp mu a cikin commentaire. A nan za mu iya ɗora muku hotuna da wasu bayanai akan abin da ya shahi batu na tsaro akan abin da yake gudana a cikin ƙasashenmu na AES. Ƙasar ta Burkina Faso ta bayyana wannan aiki a matsayin babban aiki wanda ya tarwatsa sansani na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai masu yawa, wanda hakan ya tilasta musu fita daga cikin ƙasar inda suka faɗa wasu maƙotan ƙasashe, ba a dai bayyana cikin ƙasashen da suka shiga ba. A ci gaba da yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda ƙasar Burkina Faso take zuba manyan kuɗaɗe, a halin yanzu sakamako yana bayyana, duba da yadda ƙasar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka yi mata kaka gida da kuma irin matakin da take a yanzu, a bayyane ke kan cewa ana samun nasara. Ƙasar Mali ta yanke ma wani Bafaranshi hukuncin zaman gidan kaso na shekaru 20 bayan da aka zarge shi ko kama shi da laifin tayar da fitina da ma kitsa juyin mulki a ƙasar. Al'amarin da ya gudana a watannin da suka gabata, ma'aikacin diplomasiya wanda yake aiki a matsayin ma'aiki wanda yake da alaƙa da ma'aikatar diplomasiya ko kuma ofishin jakadancin ƙasar Faransa a ƙasar Mali, wanda aka zarge shi da bin kai ko gindin wasu 'yan siyasa da wasu manyan jami'an tsaron sojoji wanda ake ƙoƙarin kitsa wani juyin mulki a kan gwamnatin General Assimi Goita wanda yake mulki a ƙasar a halin yanzu. Idan ba ku mance ba, wannan labari yana ɗaya daga cikin labaran da suka yamutsa hazo a watannin da suka gabata, wanda har ƙasar Faransa ta muzanta haka. Ƙasar Faransa ta buƙaci a gaggauta sakin ma'aikacin diplomasiya tare da wanke shi, sai dai ƙasar Mali ta yi biris da wannan tayi ko kuma wannan buƙata na ƙasar France akan ma'aikacin diplomasiyansu. An bayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin ƙwararru wanda suke aiki a ƙasashen Afirka na kitsa juyin mulki da wasu fitintunu wanda ƙasar Faransa take yi. Aka kuma bayyana shi a matsayin mutum mai matuƙar laifi wanda ƙasar Mali ta bayyana cewa babu wani dalili ko hanyar da za a bi domin a kuɓutar da shi daga wannan hukunci da kotu ta yanke mishi bayan da aka ɗauki tsawon lokaci ana gudanar da bincike. A yanzu an kammala tattara shaidu. A ranar jiya aka bayyana ko kuma yau aka bayyana cikakkun bayanai har ma da cewa zai zaman gidan kaso na shekaru 20 ba ragi ba ƙari a matsayin laifin da ya aikata. Sai kuma masu ƙoƙarin cewa ƙasashenmu, musamman ma Nijar, a matakan da aka ɗauka na hana amfani da babura a wasu garuruwa wanda suke fuskantar barazana ko hare-hare na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, ake ganin cewa wannan laifi ne wanda wato zai kawo cikas ga zirga-zirga al'umma ko kuma masu ƙaramin ƙarfi da suke rayuwa a wannan yankunan. A yau mun kawo muku labari yadda ƙasar Mali ta hana sayar da wasu nau'in kalar babura a cikin faɗin ƙasar baki ɗaya, bayan da gwamnatin ƙasar ta zargi amfani da wannan baburan kai tsaye wajen ci gaba da yaɗa ko kuma raya rayuwar ta'addanci a cikin ƙasar. Wasu babura dai wanda 'yan ta'adda ko ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke aiki da su wato fiye da kima, wanda ƙasar Mali ta bayyana cewa ta hana amfani da shi, wato ta hana shigo da wannan kirar babura daga ƙasashen ƙetare. Ta ma bayyana cewa za a ɗauki lokaci domin a ga an ma daina sayar da su a kasuwannin sai da sayarwa a faɗin ƙasar gabaki ɗaya. Kamar yadda aka zanta da wasu 'yan ƙasa masu harkar sai da sayarwa akan abin da ya shahi babura, sun bayyana cewa wannan mataki wato bai zo musu da bazata ba ko su mamakin ganin yadda gwamnatin ta ɗauke shi ba, duba da yadda ake amfani da babura wajen kai hare-hare ko kuma wato mafi akasarin hare-haren da ake kaiwa a wasu wurare wanda ake amfani da su, to ana amfani da babura ne wanda mafi akasari ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke amfani.
Da su. Irin wannan baburan dai su ne a wanda gwamnatin ta zarga akan cewa duk wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai kai tsaye suna amfani da irin wannan baburan ne. Saboda haka ba wani abin mamaki ba ne, kuma ba wani hukunci ba ne wanda zai lalata wato rayuwa ko kuma zai kawo cikas ga zamantakewa ko rayuwar al'ummar ƙasar Mali ba. Wato a rayu a cikin matsi ko kuma cikin naƙasu ko kuma rashin wani abu da ake da buƙata ya yi mahimmanci akan a rayu cikin duk abin da ake so ba tare da kwanciyar hankali ba. Shine abin da al'umma na ƙasar Mali suka fassara wannan sabuwar doka wadda gwamnatin ta bayyana, wanda a tuntuni an ƙaddamar da ita. Abin da ya rage kawai shine wato nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za a bayar da wa'adi na su kansu baburan da suke akwai a cikin ƙasar, wato wa'adin da za a ɗauka domin a ga an ƙare su ko kuma an kawo ƙarshen su a kasuwar saye da sayarwa na babura a ƙasar ta Mali. Abin da ya kamata mu fahimta, mu yawanci a cikin Nijar, wato matakan da aka ɗauka, wasu wuraren an yi banin hana amfani da baburan ne a wasu ƙananan garuruwa, a wasu wuraren kuma an takaita amfani da su ne da daddare. Haka zalika a wasu wuraren ma an ba da lokaci ne kawai domin a ci gaba da yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Kun ga ƙasar Mali ita matakin da ta ɗauka shine na hana shigo da su baburan ma baki ɗaya cikin ƙasa. To kenan kun ga wato hukuncin da gwamnatin CNSP ta ɗauka, ta ɗauke shi ne daidai da yanda al'ummar ƙasar ba za su tagayyara ba, kuma masu ƙaramin ƙarfi shige da fice ko zirga-zirga wadda aka saba ta yau da kullum ba za ta takaita ba, kuma ba za a samu babban ci gaba ko tasgaro akan rayuwar al'umma ba. Duba da irin yanda ƙasar Mali ta ɗauki nata. Batu kuma akan ci gaba da yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda ƙasar Mali take, ba shakka akwai babban sakamako wanda duk za mu tura muku dai a cikin kwanci ko kuma WhatsApp mu kamar yadda muka saba. Duba da irin hotuna da kuma takaita ko yawaita bayani akan abin da shahi tsaron, shi kan shi yana kawo cikas ga tasha ko kuma ga wato shi kan shi bidiyo.
In ka komo, in kana so ka noma ko hatsi ko shinkafa ko dawa ko gujiya ko wake, abin zai ci tara. Haka ne ko ba haka ba ne? Muna ji, muna gani, muna kuma saurare. Abubuwan sukan taɓarɓare, suka lalace. In kowa ya sha wuya, jiɓi ya yi jiɓi, kwana za a ce a wannan ai laifin gwamnati ne. Ita mai babban abin nan ka faɗa ko mai bayan ɗoka. To abin ya ci tura, ya yi ƙamari. Yau shekara wajen 4 kenan muke cikin wannan matsaloli. Mun fara shuraren kukan mutane, kuka wannan ya kai har kunnuwan shugabanmu da suke Niamey, musamman ma ministan cikin gida, wanda shine Allah ya ba yaunin kiyaye da zaman lafiya da tsaro a ƙasar Nijar. Shine ya umarce mu cewa kai ku diba mun wannan harka, duk abin da ya kamata ku yi, ku yi ganin cewa irin wannan ɓannar an fasa ta. Kuma wannan umarni da ya ba mu sai zame mana faɗuwa ce ta zo daidai da zama, tunda a lokacin da wannan umarni ya zo tuni mu ma muna cikin.